Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So barkanmu da zuwa wannan sashe na gabatarwa na magana akan social media wanda muka fi amfani da shi, wanda ake ce ma TikTok. So a ɗan gafarce ni, Hausa na ba shi da ƙarfi sosai, so zan dinga gaurayawa haka nan da Turanci. Amma zan yi ƙoƙari na yi bayani yadda za a fahimta. So shi generally TikTok ko kuma social media wani tsari ne wanda ake amfani da shi akan abin da muke ce ma internet. To shi internet ya ɗauko asali ne daga an yi shi saboda lokacin da Turawa ke yaƙi, sun yi shi yadda za su dinga sadar da bayanai a tsakaninsu. Lokacin can ba da daɗewa ba sosai, wajen 1980s kenan. To amma shi internet wanda muke amfani da shi yau, an ɗan sarrafa mana shi yadda za mu gane, yadda za mu fahimta, yadda za mu iya amfani da shi ta ɓangaren harkan danne-danne. To shine aka yi wani abu da ake ce ma World Wide Web, WWW kenan. To asalin internet ma, in an ce internet, menene ma internet? Interconnected network shine internet, full meaning ɗin kenan. Ma'ana akwai network a nan, akwai network a nan, akwai network a nan. Sako ne nake son na bayar daga nan zuwa Lagos, zan kai tasha nan, sai tasha su kai tashar Lagos. Tashar Lagos sai su delivering zuwa ga wanda yake bukatan wannan sako din. To haka zalika shi ma wayannan na'urorin haka suke aiki, suna amfani da wani abu da ake ce ma protocol. Protocol kamar dai yare ne wanda wannan devices ɗin kenan, wayannan na'urorin suke magana da juna yadda za su fahimci juna. So the same model kenan, ma'ana the same tsari aka yi amfani da shi gurin haɗa irin ire-iren wayannan abubuwan. To shine aka kirkiro web browser kenan, wanda za a yi amfani da shi gurin a shiga World Wide Web, WWW kenan. To shi browser dama aikin shi shine wanda za ka shiga kamar irin su Google Chrome, ka shiga www.kaza.com, ka shiga ta Google kai searching wani abu, sai ya dawo maka da bayani. To browser kenan. To amma shekara wajen kamar 5 baya an yi amfani da browser sosai, amma kwanan nan mutane ana wayewa, ana ɗan neman sauƙi yanda ko da tsohuwa ce ko yaro ya ɗauki Android ko kuma wani iPhone, zai iya amfani da shi ba sai ya shiga browser nan ba. Shine zai buɗe application, ya buɗe, ya shiga, ya yi clicking kaza, ya yi uploading pictures da sauransu, ba sai ka shiga ta browser ba ka dinga neman wannan profile ɗin nan. So wannan tsarurrukan aka bi aka yi irin wannan application ɗin. So asali wanda aka fara yi, wanda ya yi suna sosai, shine Facebook. To Facebook lokacin an yi shi, wanda ya kirkiro Facebook ya yi shi ne don su dinga sadarwa da abokanan makarantarsu wanda suke makaranta tare. Amma daga baya sai ga a wannan dan ajin nan ya san dan ajin nan, wannan ya san wannan, wane ya san wane. Kafin a sani abin ya bunƙasa daga makaranta har ya koma ga abu wanda gari suka karɓa. Kafin a sani ƙasashe sun karɓa, duniya ta zo ta karɓe gaba ɗaya. To sai aka zo aka samu irin competition na kasuwanci tsakankaninsu, shine kamar su WhatsApp suka fara buɗewa. Da can ana using wasu abubuwa kamar Yahoo Messenger da kuma irin su High Five. Wannan shekara 15, 20 baya kenan, lokacin intanet na farko-farko. Amma da aka zo aka waye, aka gano a tunda ana iya amfani da Facebook a sauƙaƙe, why not mu wanda yake kama da message? Shine aka zo aka yi WhatsApp. To ire-iren suka zo suka fara ɗaukan tsari. To da can WhatsApp message ake iya turawa, sai aka dawo ana iya tura hoto. Sai aka ga to tunda zan iya tura hoto, bari mu gwada wasu multimedia kenan kamar audio. Zan iya ɗauko waƙa daga wayana sai na yi sharing, ko kuma daga baya aka zo aka samu ci gaba aka fara sharing video, za ka iya tura video. To wannan abubuwan da a hankali a hankali ɗauka za ka yi daga wayanka sai ka tura. Amma yanzu an kai ga za ka iya recording live video ma lokacin, irin kai recording live audio ko live video, har ma a yi WhatsApp call ko kuma video call duk a cikin WhatsApp.
To duka wayannan applications din kamar social media kenan. Shi yasa ake ce musu social, saboda me? Kana amfani da shi tsakanin yan uwa ne da abokanai don ku samu ku yi connecting. To wannan abun ya zo yana da amfani sosai, saboda me? Ya sada zumunci sosai, yana rage tsada na waya. Da can in za a waya baya, akwai lokacin da ake cajin ₦60, ₦100 duk minti ɗaya. Kuma lokacin babu wani saƙon, in dai ka shiga minti ɗaya, saƙon ɗaya shikenan kawai za a lissafa shi ne a matsayin minti ɗaya. Amma kawo ire-iren tsarukan nan sun ɗan sauƙaƙa yadda muke waya da kuma yadda ake caji abubuwa. So yau wannan na ɗan ba da kamar gabatarwa ne a kan ya tsarin yake, ya wayannan technologies ɗin suka zo, sannan kuma inda kuma suka dosa yanzu. So TikTok kamar kowane social media yake, amma dukkaninsu suna da wani abu da ake ce ma business model. To kowane kamfani yana da nashi tsari. Misali, business model na MTN shine kai waya a caje ka, ka tura SMS a caje ka, sannan kuma ka siyi data su caje ka. Su ta haka suke samun kuɗi. To kowane kamfani suna da nasu tsari wanda suke yi suke samun kuɗi. Yanzu misali, za ka creating accounts da Facebook, TikTok, Instagram duka a kyauta. Amma gurin ka sai ka ga kamar kyauta ne, kamfanin nan ta ake samun kuɗi ya su biya ma'aikatansu. To akwai abubuwa da dama, wayannan abubuwan zan yi ƙoƙari na bayanin su, yadda suke samun kuɗi, sannan kuma yadda ake kuɗi da mu, sannan kuma mai wayo a cikinmu kuma yadda zai iya samun kuɗi kuma da su. So su wayannan social medias ɗin suna da business model kamar yadda na faɗa da yawa. Wasu iya audio ne kawai, wasu iya rubutu ne kawai. Misali, akwai irin su za ku ji ana blogs ko wanda ake publishing articles da rubuce-rubuce, wanda aka yi tambaya a baka amsa, ko kuma wanda wani zai ba da wani bayani wanda yake da ilimi a kan shi. Kamar misali yadda ake sarrafa shinkafa da wake. So zai zo ya bayani dalla-dalla, ya sa hotuna da waye, har maybe a saka bidiyo. To wannan tsarin blog kenan. Shi kuma tsarin da ya ɗauko kenan. Amma kuma akwai wasu kuma tsarukansu shine su ba da kamar su recording audio, kai voice note kawai ka tura. Akwai wasu wanda ake ce ma kamar irin spaces haka ko kuma podcast. Podcast shine kamar yanzu yadda muke lecture nan, a ce muna son mu kuɗi da wannan bayanin yanzu, muna iya zuwa mu sa wannan tsari na podcast kenan. Ina bayanin nan, wasu suna saurare har su zo su ba da kamar donation kenan in sun ga dama. Wasu kuma suna ma sponsoring irin podcast haka. To shi podcast business model ɗin shi iya bayani ne kawai. Da akwai business models wanda suke nan wanda ake ce ma video. To shi ɗan adam naturally mun fi gane ma abin da muke ji da kuma wanda muke gani akan wanda za mu karanta. Wani ma in za ka gan shi like kamar face to face haka ya fi mai sauƙi, zai ce, "Wane, wannan maganan ba na waya ba ne ba, ka zo mu haɗu zo mu tattauna." So ire-iren wayan nan muna ƙoƙarin mai da kaman duniyan ta dawo kaman yadda mutum zai samu kusan sauƙi, kaman abin da muke yi amfani da shi yau da kullum a gaske, a ƙoƙarin mai da shi a kan system. A misali, ina nan yanzu ina aiki da wani kamfani a America, amma gashi nan, ta nan za mu sadar, ta nan za mu yi meeting, ta nan za mu yi komai, za mu yi bayani. To kenan ina buƙatar intanet mai ƙarfi, sannan kuma ina buƙatar wasu abubuwa dai. Akwai kamar irin yadda shine zai sa ma'aikacin ka zo ya baka aiki baya ganin ka kuma kana delivering. To ire-iren wayannan abubuwan in mun kalle su ta fannin wayannan TikToks ɗin nan da social media ɗin nan da muke amfani da shi, insha Allah akwai alkhairi a ciki. So TikTok da internet zan yi ƙoƙarin gama bayanin su a dunkule, tunda kusan gaba ɗayan su abu ɗaya ne kawai dai a yanayi ne yanda siffa ce kenan. TikTok kamar siffa ce ta internet, yanda ake amfani da internet. Can da na yi bayani na ce America suna amfani da internet gurin communication, iya communication kawai zalla tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa.
Za a saka antenna irin manya manya-manyan dish, misali kamar DSTV ku yanzu. DSTV kamfanin na America ko kuma yana South Africa ko kuma yana wani guri a duniya. Me suke yi? Wannan ƙasar za ta yaɗa zuwa central satellite wanda yake kan space a sama kenan, can sama. Shi kuma receiver ɗin a space za ta receiving wannan signal ɗin, sai ta ƙara yaɗawa zuwa gidanku. So masu connecting DSTV, abinda suke yi shine in sun tashi za su yi positioning dish ɗin. Za ku gansu suna saita-saita, suna amfani da compass. Abinda suke ƙoƙarin shine suna positioning wannan antenna na wannan dish ɗin ya kalli satellite ɗin nan wanda yake kan space don ya samu ya yi receiving communication. To duka wannan communication ɗin the same tsari ne da internet ya ɗauko. Amma kawai abin da ake yi yanzu shine a wayannan kamfanuka masu social media, tunda sun ɗauko tsarin nan, bari mu building wani abu da ake ce ma application. So za su yi building application layer. Wannan application ɗin shine yake can kusa da user kenan, shine wanda user ke fahimta. Yanzu misali, ba wanda ya san space, ba wanda ya san satellite, ku dai kawai a samu ku yi downloading, ku yi creating profile, ku tura, ku yi communicating. In banki ne, ku yi downloading bank app ɗinku, ku yi transaction ɗinku, a cire daga account, a komai. Shi ma the same model yake using na in ka je banki ko kuma in ka USSD, ka yi dialing wani code *737, ka sa kati ta GT misali, ko kuma kai downloading app ta OPay, ko kuma kai waya, ko kuma maybe akwai ATM ka sa. To dukansu suna communicating ne centrally da wani abu da muke ce ma server. To duk wanda ya withdrawing daga kan counter a cikin banki, da wanda ya yi amfani da USSD, da wanda ya yi amfani da *737, gaba ɗayansu suna communicating da wannan central server ɗin nan da yake cikin kamfanin banki, har su samu wannan bayani na accounts ɗinka, har a yi deducting, har a zo a baka kuɗi in ba ATM ne, in kuma mai POS ne, har ya baka kuɗi. So the same model wannan TikTok ɗin suke amfani da shi. Su ma suna da server. Ka yi creating account, kana nan ka yi downloading application a Play Store ko kuma App Store a iPhone. In ka yi downloading, sai ka register, ka sa email, ka sa phone number ka, ka sa hoto. Immediately wannan abin da kake yi, kana creating profile ne a wannan server ɗin. Ka ɗau information ɗinka ka saka a wannan server ɗin. To yana nufin kenan ka yi trusting ɗinsu kenan su aje maka bayanansu. To wannan bayanan da ka aje kuɗi ne gare su. Saboda me? Saboda akwai abin da muke ce ma yanzu artificial intelligence da machine learning. Artificial intelligence an ce is not intelligent. Intelligent kamar ƙwaƙwalwa kenan, ilimi kenan. An ce ba shi da ilimi idan babu data. Data nan ne da muke bashi yau da kullum, wannan bayanan nan da muke bashi, ka yi creating profile yau, ka bashi, ka kalli video ɗin nan a YouTube, ka kalli video ɗin nan a TikTok, ka kalli kaza. To kana bashi kullum yana ƙara wayo ne, yana ƙara training kanshi. To yana amfani da wannan training system ɗin nashi, shine yake bada wani abu da ake ce ma recommendation. Misali, recommendation kashi ɗaya ne daga cikin amfani da suke yi da wannan data ɗin naka. Misali, kai ne yau ka yi shopping a Konga ko kuma a AliExpress, ga masu irin siya da siyarwa na yau da kullum. Idan kin siya kayan yara yau, gobe in kin zo system ɗin nan kayan yara zai nuna miki. Saboda me? Ka riga ka nuna mai interest ɗinka a cikin kayan yara yake. Idan videos da kake kalla a YouTube, videos ɗin maybe girke-girke ne, yadda ake koyon girki. Idan ka je AliExpress gobe, za su yi maka recommending wannan kayan girkin da ake siyarwa, ko kuma maybe wannan tukunyan, ko wannan risho ɗin, ko wannan grater ɗin. Saboda me? Sun riga sun san cewa wannan data ɗin da ka ba wa Google ɓangaren abinci ne kawai. To shine yake nuna interest ɗinka. A tazarika wanda yake yawan kallon bal, misali mu kenan da muke kallon bal, in mun zo YouTube mun kalli bal yau, idan mun zo Facebook, recommendation da zan samu, ya za a yi na siyi jersey nake, ko kuma ga wani team, ko kuma ga wani tsari nan na bal wanda zan yi rajista, ko kuma ga wani gidan kallo, ko ga wani takalmin bal da ake siyarwa. Duk dai wannan abubuwan dai da ya shafi related abubuwan da nake so. To haka zalika wayannan abubuwan suke aiki. So in mun fahimci yadda abubuwan nan ke aiki, za mu iya fahimtar ya illolin abubuwan nan za su iya kasancewa. Misali, ni ne ban san kowa ba, ban san komai ba, ban san kowa ba. Na zo Na ga wannan ɗalibin nawa a hanya yanzu, ya sunan ka? Ya ce, ka yi haƙuri, ba zan iya gaya ma sunana ba. Saboda me? Saboda ban san ka ba, kuma a tarbiyyar gidanmu an ce kada mu yi ma baƙi magana. To amma ka zo ka buɗe Twitter ko kuma ka buɗe TikTok, ka saka sunanka, ka saka phone number, ka saka email, ka saka address, ka saka hoto, ka bashi komai naka free of charge, ya yi saving ya saka. To wannan already daga gurin nan ana iya samun privacy issue. Ba ku san waye zai ba phone number ka ba, ba ku san waye zai kai ma email ɗinka ba, ba ku san waye zai kai ma wannan ba. Sai ku ga wani wataran yana kiran ku, ai wane ne daga bankin ku yake, ka taɓa rajista, kana da account kaza, dan ba mu PIN number na ATM ɗinku. To za ku ga ire-iren wayannan, za ku dinga mamaki ta aka suka samu wannan access to wannan information ɗin. Wanda bai sani ba yana iya bayarwa, amma yanzu an waye. Yanzu kuma kullum ana wayewa, su ma suna ƙara wayewa, suna canza salo, right? Amma wayannan suna cikin illoli wanda za a iya samu na privacy. Saboda me? Ka ɗau information ɗinka, ka register online, ka yi submitting, wani na nan ya ajiye shi a server ɗin shi, ba ku san me zai yi da shi ba, ba ku san inda zai kai wannan information ɗin ba. Can zamanin da in ka buɗe email kamar yana nan a sauƙaƙe. Can da ana shan wahala saboda mai masu email ɗin ba su da yawa. Za a zo a ce kai creating email address kuma kyauta, ba za a caje ka ba. Amma email actually ba kyauta ba ne ba, saboda email yanzu saboda nan personal ne shi yasa yake kyauta. Idan za ka buɗe email yanzu na business, mafi karanci shine $6 a wata a kowane user. So idan kamfaninka yana da ma'aikata 1,000 a wata kenan, za ka kashe $6,000. $6,000 kuma sama yake da miliyan 3. Saboda me? Saboda sun san business ne kai, kuma za ka yi business da shi, za ka amfani da shi. Amma ba za ka fahimci kai signing up for business email ba idan ba ka ma fahimci ya email yake aiki ba. Shi yasa ake ba ku personal email free kamar ala koro. Ka amfani da shi, za ka yi creating Instagram a ce kawo email, za ka yi creating kaza a ce kawo email, ka tura hoto, ka tura video, free ne kamar yanzu ko? Amma ba free ba ne ba. Saboda me? Ka riga ka saka musu record ɗinka da information ɗinka. Google yana cikin Big Five. Big Five, abinda muke nufi a tech in mun ce Big Five, kamfaninnika guda biyar wanda suka fi kowa kuɗi a duniya su ne FANG, FAANG, da Facebook da Alphabet da Amazon. Alphabet shine Google, shine parent company yanzu na Google. Sun canza, sun sayar da company ya koma Alphabet. Amma products ɗin da mutane suka sani Google ne, shi yasa har yau ba a canza Google ba. Facebook su ma sun koma Meta yanzu, sunan parent company kenan. Amma sunan product ɗin da suka fara da shi Facebook yana nan har yanzu. Amma suna da products kamar Instagram da yawa da dama, suna da Facebook Messenger, suna da products fiye da 100. Facebook kenan as company, so Meta kenan. To akwai kuma Netflix. Kusan kowa nan ya san Netflix. In ba mu san Netflix ba, kamar dai sinima ne a waya wanda ake downloading, yana da kusan kowane fim a ciki. Ana siyan fim yanzu online, ka siya, ka biya profile ɗinka. Za su zama kamar abubuwan da zai kasance kamar misali kyauta suke bayarwa, tunda za ka yi rajista. In na ɗau profile ɗina yanzu na bayar, wani mai profile ɗina yana iya kallo. Amma ba kyauta ba ne ba. Saboda me? The more da kake kallon videos ɗin nan, the more servers ɗin nan nasu suke recommending, suke aiki, the more kana training machine learning model ɗinsu. So riba ce gare su in ka kalla. In baka kalla ba kuma ka biya, servers ɗinsu za su huta. So duk yadda ka yi, za su yi kuɗi. So wannan shine business model na Netflix. To akwai kuma na ƙarshe kuma Google kenan ko? Akwai kuma mun ce Amazon, su masu kuma hosting company ne. To manya-manyan kamfanin na Amazon, abinda suke musu, Amazon da su suka fara da irin shopping ɗinnan kafin AliExpress da sauransu. Amma akwai competition yanzu, akwai irin su Konga da Jumia a Nigeria da sauransu. Amma Amazon yanzu sun yi extended business din, ya ma koma ba wai dan ma irin hosting ba ko na siya da siyarwa ba, suna yanzu hosting servers. So manya-manyan kamfanukan nan da suke neman waye zai musu ajiyan tsarukansu da na'uransu da information ɗinsu, to a wannan aikin Amazon suke yi. To wayannan kamfanukan da na lissafo su ne suka fi kowa kuɗi a duniya.
Kuma da suka fara, kowa na da business model ɗin shi. Amazon business model ɗin shi shine su capturing manya-manyan kamfaninnika na Turai. So duk wani kamfani da ke nan da zai hosting, dole sai ya yi depending akan Amazon. Su kuma Google, tsarin da suka ɗauko initially shine su ba da email free. Kowa ya yi creating Gmail account, za ka zo ka kalli YouTube. Idan za ka yi creating YouTube channel, sai ka yi creating Gmail. So yana ba su daman su karbi information ɗinka, kana nan kana content creation. In fact, Facebook, YouTube yanzu ya ma dawo ga idan kana da subscribers da yawa ko kuma videos ɗinka yana da views da yawa, wanda suka kalle shi da yawa. Misali, wanda ya samu kamar yake samun kamar irin 1 million views a kan kowane video ɗaya, Facebook suna iya biyan shi kusan dala 3,000 a wata. Dala 3,000 kuma is over 1.2 million naira depending on exchange rate yanzu. Kawai an kalli video ɗinka, an baka 1.2 million naira. So wani abubuwan abubuwa ne wanda mutane ke yi irin dan su samu kuɗi. Amma kuma yanzu matasa sun dage, yanzu idan su ya rufe, suna neman subscribers, suna neman views, suna neman followers. To shi yasa wani sa'in suke abin da muke ce ma clout chasing. Za su yi duk wani abu da zai sa kawai su samu attention. Misali, tsaraici ne, zage-zage ne, rashin kunya ne, ko kuma a posting kayan comedy. Duk wani abu dai da zai sa mutane su samu attention, za su yi shi dan dai menene? Su samu wannan followers din. Amma akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya samun followers hankali kwance, ba sai kayan abubuwan nan ba. Tabbas ni kai na social media mutum ne, ina using social media sosai, ina using Twitter sosai saboda menene? Line of aiki na. Amma ina using din shi menene? Na promoting personal brand dina. So misali, yau idan na bar aikin nan da nake yi, very easy zan samu wani aiki. Saboda menene? Na riga na yi creating personal brand dina, na yi building personal profile dina. Manya-manya sun san na a duniya, sun san capacity dina, sun san abin da zan iya yi. Misali kenan. Wani yana iya wannan, wani yana iya content creation, wani abinci ne kawai yake sarrafawa, wani kawai hacks ne kawai yake sharing. Hacks na nufin irin yin abubuwa a sauƙaƙe. Misali, wannan baya yi ko kuma yana yi, amma ya za a yi mu sa shi ya yi, ko kuma na using waya na misali as microphone. Duka wannan ƙananan abubuwan hacks ne, kana iya koyar da su, mutum ya koya cikin saƙon 30, kuma ya ji yana son bidiyon ka, sai ya like ne, ya following. So zan mai da mu da zuwa ga tarihinmu, misali yanda Facebook, sorry, Google suka fara neman followers aggressively. So akwai abin da muke ce ma operating system. Operating system kamar software ne wanda kowane hardware, in an ce wannan abin hardware ne ko wannan abin hardware ne, waya na hardware ne, agogo hardware ne. So duk wani abu da za ka iya touching kai feeling hardware ne, wannan camera hardware ne. To duk wani abu wanda yake electronic, kayan wuta kenan, to behind the scene yana da wani abu da ake ce ma software wanda yake driving hardware din, wanda yake sa hardware din ya yi aiki. To operating system wanda yake driving gaba ɗaya hardware na computer, operating system ake ce musu. Kowane waya yana da operating system, agoguna suna da operating system. So kenan yana nufin idan ina da wani hardware da nake son su bi tsari iri ɗaya, su bi kaman communication tsarin su da yanda suke aiki iri ɗaya, kawai sai na yi musu building operating system iri ɗaya. So ina ƙoƙarin jan hankalinmu ne zuwa ga abubuwa ire-iren su, ga irin su Android, su iOS, su iPhone kenan, da kuma su Windows, da kuma su Mac operating system da sauransu. To can da duk wanda ka ce ma computer, kawai Windows ya sani. Zai ji Microsoft Word, Excel, PowerPoint, zai ji dai kawai Windows kawai ya sani, Windows 98, Windows 2000, Windows XP, Windows Vista da sauransu, Windows 7, Windows 8, Windows 10. Amma akwai wasu operating system na nan daban. Windows kawai ɗaya ne wanda ya yi ƙoƙarin irin sauƙaƙa ma mutane, tunda yawancin end users kamar mu mun fi gane abin da za mu iya gani, mu iya clicking. To amma operating systems ɗin da aka yi da, yawanci da command aka yi su. Ba za ka iya Operating ɗinsu ba sai ka san wannan command ɗin. Command na nufin kamar dai wani kalma ne da aka faɗa mai, kamar date. In ka sa date, zai baka date ne. Ka sa time, zai baka time. In za ka canza folder ko ka shiga nan, za ka ce mai, to ina son da shiga nan, da sauransu. Amma Windows, abin da suka mutane da ka dinga haddace command nan ka dinga daddannawa, shine suka yi maka wani abu da ake ce mai interface, user interface, wanda aka dinga shiga kana clicking yana nuna maka. So Android, abin da suka ƙoƙarin yi shine akwai wani system, operating system daban masu karɓan commands na Linux muke ce musu yawanci da Unix. To shine Apple suka ɗauka, da yake open source ne, ba mai shi, kawai community ne ire-iren mu wanda muke da ƙoƙari a haɗa kai a ce, to bari mu yi wani abu wanda kowa zai ci gaba, wanda kowa zai irin zai samu sauƙi. Sai muka zo, zan rubuta code, wannan ya zo ya rubuta code, wannan zai zo ya rubuta code. Misali, kun san Quran.com. Quran.com sun fara kaman shekara 15 baya, kuma alhamdulillah, like yana cikin na'urorin da na yi amfani da shi gurin koyon karatu. In an biya mun, zan je in koya, in ƙara biyawa da sauransu. To amma in ka zo ka duba Quran yanzu, Quran app ɗin da ke cikin waya yanzu, wannan product ne na Quran.com. To tun yana website aka zo aka fara building ɗin shi gaba ɗaya. Code ɗin nan fi sabilillahi ne, is open source, yana nan. In za ka ma iya building wani operating system daban, za ka je ka kalli code ɗin. In ka fahimci programming kenan, ka fahimci code ɗin, ka je ka ɗauka ka customizing, haka yi building for naka app ɗin. To haka zalika ana contributing kullum ga translation, ana ƙarawa kullum. In kana neman ma project da aka yi fi sabilillah, kana iya zuwa ka ce, okay, akwai translation na malam kaza, bari yi ƙoƙarin contributing mu samu translation ɗin Quran.com a Hausance, yadda in na buɗe Quran a waya na Android, zan iya ɗebo translation ɗin nan na ga translation na kowane aya dalla-dalla a Hausance. So wannan shine open source. To haka aka yi wannan Unix ɗin nan da su Linux, har wanda suke building operating system suka kai ga Google kenan da engineers ɗinsu suka ce, to bari mu ɗauki Unix operating system mai building wani abu da ake ce ma Android. Sai suka kira shi Google Android. To shi Google Android a shekaru baya akan system ma ake amfani da shi, ba a waya ba. Kafin a zo a fara amfani da shi a waya, tun lokacin aka fara samun ci gaba, suka fara sama version daban-daban sunan irin kayan marmari, su KitKat, su Marshmallow, su Nougat, su Lollipop. Lollipop version 5 ne ina ga, Nougat version 7 ne. Daga version 10 dai na daina lissafi gaskiya, don kullum ƙara ƙirƙiro su ake. To tsarin da suka yi shine, idan za ka amfani da Android, must sai ka yi creating email address, sai ka ba da wannan bayanan naka. To wannan bayanan naka da kake bayarwa shine riban su. So kenan ba kyauta bane ba, it looks free. iPhone sun fi su tsada saboda menene? Abubuwan nan su ba sa ba da shi kyauta. Amma menene suka yi? Za su ba da shi da tsada, sai ka ga waya ɗaya kai miliyan 1. Actually ba wai don wayan na iPhone bane ba, ko kuma don kyan wayan ne, ko kuma don ya fi Samsung quality, ko kuma don ya fi wani Tecno quality, shi yasa ake siyar da shi miliyan 1, no. But wayannan abubuwan nan, products nan da Google suke bayarwa free, su ba free suke bayarwa ba, shi yasa yake da tsada a gurin su. Amma kuma in return me kake samu? In return kuma privacy ɗinka da Google suke ɗauka suke siyar ma masu advertisement, ko kuma su ɗauka su kai ma wani kamfani daban, ko kuma wani wasu na'urorin daban, su kuma suna ba da shi, suna trading ɗin shi, suna guarantee ɗinka wannan privacy ɗin nan naka cewa ba za a sharing ba. Ni personally ba na son iPhone saboda hype da kuma yau da kullum. So wannan bayanin da nake, ba wai talla nake ma Google ba, ba kuma talla nake ma iPhone ba. In fact, da na fara nawa career din ma, na fara ne as Google developer. So lokacin na fara da designing Android application ne kawai, da kuma application wanda ya su running akan Android TV. Iya tsari na kenan lokacin. Amma daga baya, lokacin duniya na canzawa, technologies na zuwa yau da kullum, dole kai ma sai dai ka adjusting. Misali, yanzu duniya an koma an fara ma AI, yanzu sun fara ma ƙarfi sosai. Za ka ji invention na abubuwa kamar Chat GPT, Ga irin mufti.ai. Mufti.ai a lecture ɗin Mufti Menk ne wanda aka yi collating videos kenan, sai aka yi feeding into language model kamar irin su Chat GPT kenan. So sai aka yi building wannan AI website ɗin nan, yanda in ka zo ka tambaye shi duk wani tambayoyi da ansa, depending on wannan lecture ɗin da Mufti Menk ya yi a baya, zai baka amsa na tambayoyin da kake nema. Kaga shi lecture is not straightforward. Yawanci wa'azi ana yin shi ne kawai ana kawo shi, ana kawo hujjoji Qur'ani da hadisi. So it's not good enough a ce wai ka je ka bi lecture ka samu ansa. Yawanci sai ka saurara, ka ji, ka saurare shi sosai, ka shiga ciki. So misali in kana neman amsa ga tambaya, bai da sauƙi ka nemi amsa a sauƙaƙe. Amma abin da AI suke yi yanzu shine yana ƙoƙarin sarrafa wannan ilimin kenan, kamar yadda mutum zai yi tunani zai sarrafa wannan ilimin. Yana amfani da wasu na'urori kamar machine learning kenan, ya sarrafa wannan ilimin yadda in ka zo neman specific abubuwa zai baka specific answer to abubuwan nan. To wannan ya dan ba mu fahimta ga yadda abubuwan nan suke aiki da kuma yadda wayannan suke samun kuɗi. To yanzu bari mu yi bayanin akan impact ɗin shi akan rayuwarmu na yau da kullum, rayuwarmu na ƙannanmu da iyayenmu mata da suke nan waje. So menene kamar zai iya zama kamar irin alkhairi ga irin wayannan abubuwan da muke amfani da shi kenan? Misali ɗaya na ce sada zumunci a can baya da nake bayani. Na biyu kuma yana ƙara kamar ƙwarewa kenan da wayewa ɓangaren ilimi na zamani, tunda kenan da in ka ce Android sai a hankali. Amma alhamdulillah, shekaran jiya mamamu sai na ga ta turo min message a WhatsApp, an turo min salam. To wanda da can mun yi da ita, mun yi, mun yi, mun yi ta buɗe wannan tsari, ta ce ba za ta iya ba, za ta yi operating ba da sauransu. Amma yanzu menene a sauƙaƙe, tunda ana neman ya za a siyi kati, kuma akwai kasuwanci da ake yi na yau da kullum. To za a yi transaction, ya za a yi a misali a tura receipt, an yi transfer, ana ƙoƙarin tura receipt na transfer da aka yi. To daga baya sai ta ga abubuwan nan, to za a bata baya. Ina ga tunda ta iya turo salam, to an samu ci gaba kenan. Gobe watakila zan ga video call a WhatsApp. Yeah, so wannan abubuwan, irin amfanukan da internet da kuma TikTok za su iya mana a rayuwarmu na yau da kullum shine ƙara wayewa, access to information da education. Gaba ɗaya university, akwai university ɗin da gaba ɗayan shi akan TikTok yake. Ban da reference, amma menene, suna da TikTok account. Abin da suke yi shine menene, courses ɗinsu suke kwaɗaitarwa. Za su zo su bayani na wasu abubuwa kaɗan a cikin courses ɗinsu. Za ka ji shi kai course na yamu ya za a yi signing up, ya ɗan yi bayanin course ɗin, ya ɗan yi wani guri da zai ɗan ɗauki hankalinka, da zai sa ka ji kana marmarin wannan course ɗin. Maybe zai iya yiwa na koyarwa ne, ko kuma na harkan kitchen, ko kuma na harkan ma yau da kullum da sauransu. Misali, mu muna running wani foundation yanzu wanda muna ƙoƙarin ma encouraging mata sosai su shiga wannan tsari. Muna koyar da su ilimi na zamani wanda muke cewa digital skills kenan. Tunda maza suna programming ɗin nan, suna yi abubuwan nan, ba su fi ƙarfin mata ba, the same ƙwaƙwalwa. In fact, wasu matan ma sun ma fi mu ƙoƙari sosai sosai. Saboda menene? Za ka zo ba su da distractions kamar mu. Abin da nake nufi da distraction shine irin abubuwan da zai ɗauke musu hankali. Idan mace ta ce tana son ta yi kaza yanzu, in ta sa kanta za ta yi, kamar masu hada ne da sauransu. So da muka fahimci haka, courses ɗin nan, abin da muke ƙoƙarin yanzu, muna ƙoƙarin localizing ɗinsu, tunda barrier ɗin shine yare, wasu ba su fahimci Turanci ba da sauransu. So muna ƙoƙarin dawo da courses ɗin nan yanzu cikin local languages ɗinmu, mu mai da su, mu translating ɗinsu. In fact, har ma mu biya wasu ma su yi mana wannan aikin. So course ne kana yin shi, kana aiki, ba wanda ya dame ka, kana aiki daga gida, ba sai ka je office ba. Ino ka samu wannan ci gaban da office ɗinka kawai yana a jihunka, ko nan ko waya kana da shi, kana yawo da shi.
Kuma a zo a biya ka fiye da wanda yake tafiya a office. Saboda mu har yanzu da kuma yanayin ƙasar mu da abubuwa kamar irin exchange rate, za ka ga wanda yake aiki, misali wanda yake aikin translation, fassarawa kawai yake yi, a awa ɗaya a biya shi $10. A ƙa'ida a can su Turawa, wannan iya aikin a biya shi $100. Kuma irin haka ya kamata tsarin aikin kenan, especially in ka zama expert. Amma mu nan za mu dawo aikin a biya mu $10. To $10 mu kuma 8,000 kenan da awa ɗaya. In kin yi aiki awa 8 a rana, nawa kenan? 64,000. A wata kwana 20, nawa kenan? Miliyan 1 kenan ko? 1,332,000 misali kenan. Mutane nawa ke earning miliyan 1 yanzu a Najeriya? To wannan akwai opportunities ɗin nan sosai, akwai damammakin nan sosai. To wayewar nan namu ba mu sani sosai, saboda menene? Wannan access to information din namu yana da karanci. Amma ire-iren wayannan social media ɗin nan, in mun yi amfani da shi da kyau, yana ɗan exposing ɗinmu, yana ɗan bamu wannan access ɗin to wannan information ɗin a sauƙaƙe. Sai ka ga abin da wani zai biya ya je catering school ya biya 100,000. Ina da catering schools a garin nan, akwai irin ma wanda suka yi suna, form kaɗai ma sai ka siya 2,000. Masu sauƙin shine za ka biya registration fee 60,000, wasu 100,000, wasu 150,000. Haka zalika makeup ko da kwalliya da sauransu. So ire-iren abubuwan nan akwai wanda in ka je YouTube da irin su TikTok da sauransu, social media ɗin nan ne, akwai wanda suke ba da information ɗin nan kyauta. Me suke buƙata gurin ka? Ka kalla, kai liking, kai subscribing. Shi ne kawai abin da suke buƙata gurin ka. To wayannan information ɗin za mu ga akwai su, akwai damammakin nan. So kenan abubuwan nan suna da amfani gare mu, in dai har zan iya zuwa na koyi wani abu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, cikin saƙon 30. Saboda business model ɗin TikTok yawanci sun yi shi yanda menene, video ba zai tsayi da yawa ba. Abin da ya sa suka yi haka shine wanda yake promoting abin da za ka siyar, in ba za ka iya siyar min cikin saƙon 30 ba, to a hakura. Ba kowa ne ke da time ɗin duka duniya ba, right? So which means za ka iya saka ɗan TikTok video ɗinka 30 seconds, in mutum yana so zai iya zuwa ya kalli full video a ina? A YouTube. YouTube shi ma wani tsari ne wanda aka iya operating, kai uploading full video ɗinka, ko kuma a wani gurin ba iya YouTube ba, akwai su Vimeo, akwai tsare-tsare da yawa. Kawai dai su YouTube su ne suka yi suna a duniya. So wannan kuma akwai sadarwa na yau da kullum wanda muka yi magana, zumunci kenan, sada zumunci. Banda wannan kuma akwai kuma sada zumuncin yana iya kai ga na san wane ya haɗa ni, na san Pantami misali, ko kuma na san wani babban malami, ko kuma na san wani babban mutum a wani kamfani wanda zan iya reaching out to, na bashi CV ɗina, ya san cewa yes, ina da wannan ƙwarewar, zan iya wannan aikin ya bani dama. Da ni kenan da nake building personal brand ɗina inda nake amfani da social media. In kuma girki kake amfani da shi, maybe ina da 1 million followers, Maggi kuma suna neman wanda zai musu ambassador, ko kuma wanda za su yi amfani da shi gurin talla da sauransu, ko kuma wanda zai anchoring wani video, ko kuma wanda zai featuring wani video. Alhamdulillah, saboda ire-iren wayannan abubuwan da tsare-tsaren yau da kullum nan, wacce take ambassador na Maggi na nan Kano misali, da kuma ire-iren wayannan mutanen, za ka iya sanin su. Kenan menene, in ƙanwata ko kuma wani nawa ko na kusa da ni yana harkan girke-girke ko kuma promoting video content, in wancan sun tashi da yake kamar duk Ramadan suna neman wata za su yi amfani da ita maybe gurin wani girki ko kuma wani program, lafiya lau zan iya recommending na ce wane zai yi aikin nan, ko kuma za mu yi amfani da shi gurin wannan ambassadorship din kenan, wanda zai tsaya kenan a gaban wannan brand ɗin nan na Maggi ya representing ɗinsu. So kenan za mu yi amfani da shi gurin menene? Networking opportunities kenan. Za ka iya sanin mutane kuma wanda za su amfane ka a rayuwa.
Amma shi ma wannan yana da ɗan disadvantage, sanin mutane. Saboda menene? In ka san mutane wanda kake saduwa da su yau da kullum, idan baka yi controlling ɗin shi ba, especially ga mata, yana da issue sosai. Kamar field ɗinmu ne na programming kenan, na software development. Yawanci matan da suke ƙoƙarin zuwa software development field yanzu suna amfani da abin da muke ce ma mentors kenan. Za ki nemi wani ko wata wanda ya riga ya daɗe a harkan, wanda ya riga ya san harkan, da zai nuna ma ga abin da za ka yi, ga abin da za ki gurin samun ci gaba ko samun nasara a wannan software field ɗin. Ni kamar ni, na sha wahala sosai. Saboda me? Lokacin da muka tashi koyan abubuwan nan shekara 15, 20 baya misali, dan na fara amfani da kwamfuta misali tun 1998, 97, 98. To amma lokacinmu babu wani abu da ake ce ma internet. Internet sai wane da wane, sai kamfani kaza da kamfani kaza. Yawancin kun ga yadda ake internet, sai an hada da layin waya da waye, connection din dai sosai irin daban. Imagine za ka yi connection, ka jono waya kawai, wayan network tun daga cikin gari ta kan pole har zuwa gidanka, ka jona kan kwamfuta don ka samu internet ka iya creating email, sai wane da wane. So shi yasa lokacin da mu buɗe emails da irin wasu social media kamar su Hi5 da sauransu, dole cafe muke zuwa. Ni da na taso ma waka nake ji. So yawanci zan je cafe, na je na downloading lyrics na wannan wakan nan, na je maybe lokacin cafes ɗin nan Kano ma ina ga daga Zoo Road wasu Skynet ne, daga baya suka fara ɗauka a Court Road. Very few dai, ba su da yawa gaskiya. Lokacin da na baro Lagos na zo nan Kano, gaskiya ba su da yawa cafe. Ina ga ba su fi guri biyu a Kano ba. To haka zalika in zan je na downloading waya waka misali, zan yi amfani da shi kenan a lokacin na koyi wannan harkan na software development. Kuma a lokacin nan wanda suke nan 'yan Najeriya mu nan haka haka, entry level na software developers $30,000 ne. $30,000 a wata, sorry, a shekara. $30,000 kenan a wata, mutum zai samu kusan 2,000 to $3,000. Shekarun baya da lokacin dala na 150, mutum zai iya tsira kamar da 400, 400,000, 600, 700. Amma yanzu su da yake dama kuɗin nan sun yi retaining values su over the years. $30,000 shekara 20 baya da $30,000 yanzu, in ka saka inflation rate da abubuwa, bambancin ba yawa gaskiya. Su ƙasashen da suka ci gaba kenan. Amma mu 100,000 mu shekara 20 baya da 100,000 yanzu, akwai bambanci sosai. Misali, kuɗin injin oil ɗin wata motar kenan ma yanzu, wanda a da za ka siyi mota 10,000, ka siyi fili. Akwai history na filaye maybe na wani gida, in ka gani za ka ga gidan na an siye shi 5,000, 350 da sauransu. So can zamanin da a ce kana earning kusan wannan kuɗin, saboda menene? Exposure ɗinka. Saboda menene? Access to information ɗinka. To kenan inda a ce TikTok suna da sauransu sun yi existing lokacin, wayewar mu za ta fi haka kenan, right? So abin da nake ƙoƙarin highlighting din shine networking din, yes, is important, the mentorship, amma kuma tabbas yana da disadvantage in baka yi controlling din shi ba, in baka ja layi ba. In fact, wasu ma a cikin field mu cewa suka ma mata yanzu ma ba wai koyan software ɗin nan suke ba, wasu ma wayo suke ma su zo su nemi irin mazan aure. Sai ka zo kana koyarwa, kun zo kun zama very close da kuma personal da wata, sannan kuma maybe ku building relationship, wani aure ne, wani kuma chance ne ma na lalata. So tabbas wannan abubuwan in ba a controlling din shi ba, mai advantage yana da disadvantage. Duk wani abu da yake da yana da advantage, tabbas yana da wannan disadvantage din. So wannan da yake nan na riga ma na yi shi, na yi bayanin nan, shine daman samun aiki da kuma irin aiki a sauƙaƙe. To akwai wanda kawai shi aikin shi TikTok ne, ambassador ne.
Yanzu NGO ɗinmu akwai wacce muka ɗauka, muna biyan ta 30,000 naira. Me take yi? Mun biya ta ne don ta koyi abubuwan nan, ta zama exposed to social media nan, ya abubuwan nan suke aiki, ya ake creating content masu ma'ana, sannan ki publishing ɗin shi. So menene challenge ɗin? Muna using wasu abubuwa kamar metric kenan. Metrics ɗin nan su ne kamar wanda abubuwa su ne za mu iya dubawa mu auna wannan aikin nata, tana ƙoƙari ko ba ta ƙoƙari. Tabbas kowa zai iya zuwa ya karɓi password ɗin Facebook ɗin kowane kamfani ya ce zai yi posting, amma post ɗin nan yana kaiwa ga mutanen da ya kamata? So wannan ilimin, abin da ya sa muka ɗauke ta shine, abin da muke koyarwa shine akwai kowane social media yana da nashi abin da muke ce ma algorithm. Algorithm na nufin kamar tsari kenan da yake aiki. So wannan social media din yana using wannan algorithm din sai ya reaching mutane wanda ya kamata. Kai post nan, kafin ka sani ya kai mutane 100, ya kai mutane 1000, ya kai mutane 10,000, ya kai mutane 100,000. To irin wayannan engagement din ake so. Amma menene? Ba ma son mu yi shi using crook method. Crook method shine wasu su promoting content din batsa, then in between cikin content nan sai su saka link din wannan post din naku. Tabbas in kuna using Twitter sosai, za ku ga ire-iren wayannan da yawa. Ka zo ka buɗe wani content, saboda menene? Shi mutane ke son gani, ko bidiyo na waka ko kuma wani abu dai. Then in between ciki sai aka saka tallan na kamfani. Wasu na using wannan method din suna samun followers din da suke so, amma crook method ne. So idan ka fahimci algorithm din da yadda algorithm din ke aiki, za ka iya samun users din, ka samu kuma reach din da ake so ba tare da ka yi using wayannan crook methods ɗin nan ba. So banda wannan kuma akwai kuma abubuwan da muke ce ma irin financial services kenan, bankuna kenan wanda suke funding ko kuma wanda za su iya funding programs ɗinku da kuma kasuwanni online. Misali, a Facebook yanzu na ga wani feature, wani tsari da suka yi da ake ce ma Facebook Marketplace. Kawai kasuwa ne wanda za ku ga kasuwanni kusa da ku, misali kamar irin Kwari ko 'Yan Lemo, ana iya create. Ba ma taɓa ganin marketplace na 'Yan Lemo ba. Ina ga ma challenge ne, wata tana iya haɗa ta je Facebook ma ta create marketplace na 'Yan Lemo. Sannan menene? Masu siya da siyarwan nan sai ku ce, "Ok, a wannan na ga kana da shago, kanin naka saka mana shi a nan gurin. Wannan kai ma shagon, kayan naka saka," sai ka sa price ɗinka. So mu 'yan Lemo za mu shiga Facebook Marketplace na 'Yan Lemo kenan, sai mu ga ga shinkafa, ga wake. Maybe shi yana da almajirai wanda ke mai delivery yau da kullum, ya wuce wasa. Kana da customer ɗinka, sannan kuma akwai phone numbers. Kuna iya trusting wasu su yi muku cefanen nan har gida, ba sai an sha wahala ba. So ina gama wannan challenge ne wanda wani zai iya ɗauka. In ma wata tana amfani da Facebook cikin ku, kuna iya creating anonymous Facebook account, sai ku je marketplace, ku yi adding marketplace, Facebook Marketplace kenan. Kuna iya bincike a kan shi. So a Facebook Marketplace na kasuwan Kwari za ku ga an sa shaddodi, wata ma na da fridge saƙon, wata maybe ta yi, maybe za ta canza kayan ɗakinta, akwai kujeru wanda ta yi kuma tana son ta siyar, kuma ba ta son ta siyar a wulakance. Maybe wani kafinta in ka kira shi na cikin unguwa sai ya taya ma 30,000, abin da aka yi 100,000. Wani ma yanzu maybe in ka san ma wanda ya kamata ma ya sayan abin kana da quality, sai ka ci riba. Kuma ba wai faɗuwa ba ne ba, kuma ba wai ka cuci mutum ba ne ba. Saboda menene? Darajar kuɗi lokacin da aka yi su da yanzu ba za ka haɗa ba. In an yi min 100,000 da, in na zo yin shi 100,000 yanzu, ba zai samu ba. Wataƙila maybe sai dai 300,000, 400,000. Kujeru ne da muna ƙanana sai dai mu ji ana 10,000, 15,000. Amma yanzu in dai na hankali ne gaskiya, maybe 100,000, 200, 500, miliyan 1, ya danganta dai da inda aka samu ko kuma inda za a siya. Wani ma maybe nan za a yi shi, amma saboda menene? Muna son branding da kuma muna son kwalliya, sai a ce ma Turkish ne, sai ka zo ka biya shi miliyan 6, lafiya lau. Kuma duka business strategy ne. So Marketplace yana cikin abubuwan nan. Watakila TikTok suna da marketplace, ban sani ba gaskiya, saboda ba na amfani da shi. Business model ɗinsu da kuma disadvantages ɗinsu personally bai kwanta mun ba, shi yasa ba na amfani da shi. Already ina da Instagram, ina da Reels a Instagram, ina kuma da Twitter. Akwai Reels a Twitter, akwai Reels a YouTube. Akwai YouTube yanzu sun yi nashi YouTube Shorts. Saboda menene? Duniya yanzu sun an fahimci videos ɗin nan shine mutane ke using yanzu. Su ma kowa na ƙoƙarin saka video yanzu cikin nashi tsarin. So duka abubuwan nan tsarin su kusan iri ɗaya ne. Kawai bambancin shine menene? Target audience. Su waye target ina? Wa nake targeting da app ɗin nan? Su waye, don su waye na wannan app ɗin? To misali, wasu za ku ga wani app ma mara ma'ana ma, kamar irin su Pinterest. A gurin mu, ire-iren mu, ba shi da ma'ana, amma a gurin wasu masu irin aiki kamar design da sauransu yana da ma'ana sosai. Saboda mai? Suna samun inspiration da sauransu. Za su kalla su ce, "Kai, design din na ya mun, barin kwaikwayi irin shi," ko kuma wani abu. So social media ɗin nan, ni TikTok bai mun ba. Saboda menene? Tsarin bai kwanta da nawa personal brand din ba. Business model, ina ganin ni ba target customer ɗinsu ba ne ba, shi yasa ba na amfani da shi. So yana iya yiwuwa target customers ɗinsu mata ne, yana da wani age range. Saboda in za mu yi designing app ma, a cikin ayyuka na as product manager, tambayoyin da zan yi shine: app ɗin nan na waye? Don su waye za a yi shi? Menene business model ɗin? Ta yaya za a yi kuɗi da app ɗin? Menene revenue model ɗin? Ta yaya kamfanin za su samu kuɗi? Da suwa da suwa da suwaye za a yi aiki? Wane irin marketing strategy za a yi amfani da shi? Ma'ana, wane irin tsari kenan na kasuwanci za a yi amfani da shi gurin tallata wannan app ɗin? To wannan app ɗin, wannan tambayoyin zai ba ni damar menene? Na fahimci ya app ɗin ke aiki. In akwai app ma irin shi, sai na downloading, na je na study ɗin shi, na kalle shi. Last year, duka hype ɗina, duka exposure ɗina a software world, ban taɓa crypto ba sai last year na fara siyan first token ɗina na crypto. So crypto kenan, ashe sai na zo na fahimci ashe ba caca bane ba. Menene? Ashe in mun kalla deep down yana da amfani, ya wuce siya da siyarwa. Akwai wasu abubuwa da ke nan kasan shi a dunkule. So ko da ma mun kalla yana da amfani. Me yasa na je crypto? Saboda menene? Ina ƙoƙarin exploring opportunity a crypto. Duniya yanzu inda ta dosa, artificial intelligence da kuma Web3. Web3 shine technology inda crypto yake aiki a kai. To su social media ɗinmu, TikTok, web browser ɗinmu, Facebook da sauransu, dukkansu akan Web 2 suke. Web 1 shine wanda aka yi daga 1996 zuwa sauransu, lokacin da nake baku wannan tarihi. To yanzu mun kai ga wani lokaci da ake ce ma Web 3, abin da ake ce ma peer to peer kenan. Ma'ana, ni da wani za mu iya transaction ba sai banki ya shigo tsakaninmu ba, ko ba sai third party ya shigo tsakaninmu ba. Abin da ake yi a crypto kenan. So ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da wannan technology ɗin gurin gina. A cikin disadvantages ɗin shi kuma akwai irin time management issues. Yana lalata mana yadda muke amfani da time ɗinmu sosai. Kai ne ka zo aiki awa 8 ya kamata ka yi aiki, break ɗin awa 1, amma sai ka yi awa 4 akan maybe TikTok, baka sani ba. Saboda me? Bari saurin kalli bidiyo nan, ka ƙara swiping, wannan ma yana daɗi, bari ƙara kallo. Kafin ka sani, in ka kalli videos 100, ni ne how many minutes ka bata kenan kafin ma network ya loading ya tsaya, ka bata lokacin nan. Kafin ka sani, ka awa 1, awa 2, ka bata lokacin ka a banza. In dai kuma amfani kake da shi da kyau, ka aikin alkhairi da shi. So it just depends on how yadda ka yi amfani da shi. So saboda time, ina ga za mu tsaya nan. Sannan kuma akwai article wanda na rubuta kan wannan bayanin da na yi. So ina iya sakin shi, amma da Turanci gaskiya na rubuta. Ina iya ba da shi a fassara, sai sannan kuma a yi distributing ɗin shi. So in akwai maybe wani registration da aka yi, ko email ko wannan, ko kuma muna iya printing ɗin shi, sai a samu access to a yi you know a yi sharing wannan content. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa Malam Alhassan, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala ya girmama lada akan wannan bayanai da aka yi mana masu tsada matuƙa da gaske, wanda in mutum zai je ya yi bincike ne akan fahimtar su, ya karanta, ya iya, zai iya ɗaukansa.
Watanni ko ma in ce shekaru kafin watakila ya iya fahimtar ko samun wato manya-manyan bayanai da ɗan uwa Malam Alhassan ya gabatar mana akan wannan wato matashiya mai mahimmanci, musamman a irin wannan zamani da muke ciki, wanda da yawa daga cikin masu sharhi suke cewa irin wani zamani ne ake ciki wanda yake ɗan adam kansa ya manta shi waye, yana ƙoƙarin ya kai kansa wani wuri daban. Musamman idan zan ɗauka in yi taliki daga ƙarshe-ƙarshen bayanin ɗan uwa Malam Alhassan akan abin da suke kira artificial intelligence, tunanin da ɗan adam yake yi a wannan wurin da inda yake so ya je da abin da ake assasawa a yanzu ya wuce tunanin duk ɗan adam a da. An ruwaito ruwaya daga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi, cewa wata rana wasu sun yi husuma akan samuwar Allah, cewa akwai Allah ko babu Allah, kuma har maganar ta zo gabansa. Ahmad ibn Hanbal babban malami ne kamar da muka sani, yadda malamai masu ke masa kirari da Imamu Ahlus Sunna. Sai ya kira waɗannan mutanen ya ce da su, ya ba su amsa ta hankali, saboda kun san kamar yadda malamai suke cewa al'aqalu sahih, wato kyakkyawan hankali baya saba wa shari'a. Duk inda hankali yake mai kyau to ba zai saba wa shari'a ba. To Allah Ahmad ibn Hanbal sai ya ƙoƙari ya yi wa waɗannan mutane da suke inkarin samun Allah ko samuwar Allah, ya musu amfani da kyakkyawan hankali domin ya fahimtar da su. Abin da ya ce musu shine, alal misali yanzu a ce yanzu kuna cewa saman nan da ƙasan nan da muke gani ba wanda ya yi ta? Da suka ce ai ba wanda ya, kawai wayar gari suka yi suka kasance a yadda suke. Yanzu kuna ganin raƙuma da bishiyoyi da tekuna, tekun ruwa da rivers da oceans duk da muke gani, ba wanda ya yi su? Ai kawai wayar gari aka yi kawai suka kasance, ba wanda ya yi su. Environmental changes ne yau da gobe ya sa kawai komai ya kasance, amma ba wanda ya kirkire su. Rana da wata da duk girman su da muke gani, a ce ba wanda ya yi su? Ai babu wanda ya yi su. Jujjuyawar ranar nan, da safe mu ganta ta fito da safe, da yamma ta faɗi, kullum tun da Allah ya duniya haka ake yi, ba a taɓa samun gargada ba cewa ranar nan ta kasa fitowa a je a gyara. Kuna ganin ba wanda ya yi? Wata kullum haka muke ganin sa, ya dai kwana 30 za mu ƙara ganin sa a sama. Shikenan ba wanda ya su, kawai haka kawai yake yi. Da ta ba wanda yake yi, kawai environmental factors ne, wato canji ne kawai na yanayi yake sa hakan take faruwa. Wato kaga yana ƙoƙari ya gwada hankalinsu. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce to shikenan, yanzu bari in sawwara muku wani abu, shi ma ku ba da amsa. Yanzu a alal misali a ce ga wani katon jirgin ruwa. Ka san su Larabawa ba sun san amfanin jirgin ruwa tunda suna yin safara a cikin teku. Ce ruwa ce ga wani katon jirgin ruwa, wata ba ta taɓa ganin jirgin ruwa ba. Jirgin ruwa ba, wani jirgin ruwa ba ya ninka masallacin nan sau biyar. Ma'ana ba wai iya cikin nan harabar ba, gaba ɗaya masallacin nan ya ninka shi sau biyar, kayan da yake ɗauka. Shi yasa ba wasu suke tan saɓani akan cewa tsakanin jirgin ruwa da jirgin sama wanne ne fi hatsari a wajen hawa, wanne ne fi kasada? To jirgin ruwa irin kayan da yake ɗauka, a loda masa kaya. Sai Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa yanzu alal misali a ce an samu jirgin ruwa ƙato, an loda masa kaya wannan jirgin ruwan, wato ya ce kai jirgin ruwan nan ya loda wa kansa kaya, ya tuko kansa a cikin ruwan nan daga gaɓar da ya loda wa kansa kaya, ya taho a cikin ruwan shi kaɗai, ba wanda ya tuka shi, ba direba, ya kawo kansa ƙarshen gaɓar da zai sauke kayan, kuma ya sauke kayan da kansa. Mama Ahmadu Muhammad ya ce musu kuna ganin wannan zai yi a ce jirgin ruwa ya loda wa kansa kaya, ya tuka kansa, ya kawo kansa bakin teku, ya sauke kayan da aka ɗora masa? Sai suka ce a haɓa, wannan ai zancen rashin hankali ne. Ya za a ce jirgin ruwa ya wannan aikin? Wannan ai zancen rashin hankali ne.
Imam Ahmad ya ce, to yanzu jirgin ruwa ba zai wannan ba, amma sai ku ce saman nan da kuke gani a wajen halitta sama, kirkirar yadda aka kirkiri sama da rana da sauransu bai fi wahala ba, yadda take guda ake gudanar, wato yadda ake gudanar da ita bai fi wahala ba akan wannan aikin jirgin ruwa. Sai suka gane cewa lallai Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi musu amfani da hankali ne dan ya nuna musu samuwar Ubangiji subhanahu wataala. To amma a yanzu abin da yasa na kawo wannan misali na Imam Ahmad ibn Hanbal, lokacin su Imam Ahmad ibn Hanbal ba a taɓa tsammanin cewa haka zai yiwu ba. Hankali bai taɓa yarda cewa jirgin ruwa zai iya ɗora wa kansa kaya, ya tuka kansa, ya kawo kansa bakin gaba, ya sauke kayan da kansa ba. A lokacin ɗan adam bai san wannan ba kwata-kwata, hankalin ɗan adam bai taɓa tunanin wannan ba, shi yasa suka yi inkari. Amma a yanzu wani Alhassan zai iya gaya mana cewa ana yi. Jirgin ruwa zai iya loading and unloading, ana kuma akwai driverless, kamar yadda yake akwai jirgin ƙasa driverless electric trains. Da na ga aka ce jirgin ƙasa zai iya tuka kansa, zaki ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma yanzu na hau jirgin ƙasa, farkon hawa na je ƙarshensa daga gabas ban ga direba ba, na je ƙarshensa daga yamma ban ga direba. Ce kai, wa yake tuka wannan jirgin? Aka ce da ni ai shi yake tafiya shi kaɗai, ba mai tuka shi. To haka jirgin sama ma, in ji mala Alhassan, da jirgin sama shi ma driver pilot yanzu in ya zauna kawai a ƙarƙashin kwamfutarsa, duk wannan aikin ne, in ya zauna kawai setting ɗinku zai yi. Kuna sama jannati fa, sama jannati, wato above sea level, za ka ji an ce 300 and wani abu thousands above sea level, wato sama da ƙasa, kuna saman da tafiyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta saman da take a sama fa, idan ka leƙo ƙasa ba za ka iya ganin continent ba, ballantana country, ballantana state, ballantana gida, ballantana menene, saman da kuke. Amma haka driver zai setting ɗinku kawai ya tafi kan gadonsa ya kwanta, kuma ana ta shura gudu, kuma gudun da ake yi a cikinsa, alal misali a ce daga nan zuwa Lagos minti, wato awa 1 da minti 15 daga nan zuwa Lagos, wanda gudun ma da ake a cikin sama ya fi wannan. Kin san za ki je Lagos a nan shiri kike yi ki je ki hau mota a awa 18 ana tafiya, amma jirgi awa 1 da minti 15 ya je Lagos. To kina sama da ake irin wannan gudun, kuma direba ya setting ɗinki ya tafi ya kwanta. Lokacin sai Imam Ahmad ba san za a yi haka ba, ko ba haka ba? Ba san za a yi haka ba, shi yasa suka inkarin cewa ba zai yi jirgi ya tuka kansa ba. Amma yanzu ana yi artificial intelligence kuma ba abinda Malam Alhassan ya faɗa, abinda ake kirkira tunani na ɗan adam, a kirkira tunanin ka ya biya maka buƙata kafin maka ka nema. Kana gidanka, kana zaune a ɗakinka, yanzu abinda aka tsara maka shine baka buƙatar ka je asibiti, baka buƙatar ka je kasuwa, baka buƙatar ka tashi ka sha ƙura, baka buƙatar duk wasu abubuwa irin waɗannan. Kana zaune a the comfort of your room, wato kana kwance akan gadonki, kina kwance akan gadonki, zaki order duk abin da kike buƙata a kawo miki har ƙofar gida. Zaki je shopping mall, yanzu abin da ake kirkira a duniya shine zaka je shopping mall, baka buƙatar ka je ka ɗauko wannan, ka je ka ɗauko wannan. Kawai daga bakin ƙofa kana cikin motar ka zaka sa wato choices naka na abin da kake so. Akwai wato a wannan wato mutum mutumin nan da ake yi wanda yake tafiya da kansa, a robot. Akwai robot da zai je duk ya ɗauko maka abin da kake buƙata ya kawo maka. Abin da ya rage wa ɗan adam wataƙila shine kawai ya sa maka a baki ka ci. Girkin abinci zai za a yi miki, komai za a yi miki. To wannan artificial intelligence kenan. Sannan wataƙila babban abin kwanan nan da yake ƙara faruwa, dan ce muku ɗan adam ya haukace, bai san inda yake tafiya ba kan wannan ɓangaren. Shi kansa mutum ai yanzu su ƙoƙari ake a yi shi artificial human being. To an ce minti 2. Artificial human being shi ma ake so a yi. Yanzu akwai Sophia, duk wanda ya san Sophia, wani artificial intelligence ne shi ma da aka yi mutum mace mai sifar mutane, da kwamfuta take aiki, da kwamfuta take tafiya. Duk maganar da kike mata za ta baki amsa. Za ki magana za ta yi magana, za ki tambaye ta sunanta za ta gaya miki sunanta, za ku hira da ita.
So ake ta zama mutum, so ake nan gaba ƙasashe su riƙa yin mutane, saboda ai kuna cewa ku musulmi mutane za su ƙare a duniya ko? To ba za a yi mutanen da ɗan adam zai yi. Kuma yanzu an fara ba ta citizenship a wasu ƙasashe, cewa ta zama mutum, dokokin ƙasar za su yi aiki a kanta. Safiya an riga an yi ta. Kwanan nan kuma ga wanda aka yi na maganar in kina so ki haihu, ko kina so ki haihu, ba ki buƙatar ki sha wahalar haihuwa, ba ki buƙatar ki sha wahalar ɗaukar ciki. Kawai da ke da mai gidanki ku je ku tsara, ku biya kuɗi, a je a sa muku a cikin artificial embryo ta yadda za a raino muku ɗanku, ɗan tayinku, a haife shi. Har ma suke cewa abin da suke so nan gaba su gaya maka ya kake so ɗan naka ya kasance, fari ne ko baki ne, dogo ne ko gajere ne, mai dogon hannu ko mai gajeren hannu, ya tunaninsa zai kasance, gwargwadon kuɗinka, iya kuɗinka iya shagalinka. Artificial intelligence kenan. To nan duniya take tafiya. Daga ƙarshe idan ka tafi inda duk wannan abubuwan yake tafiya, globalization, wato tattare duniya gaba ɗaya a wuri ɗaya. Abinda wannan social media ɗin yake yi kenan, Facebook da Malam Hassan ya ambata mana, TikTok musamman da ake magana a kai, Twitter, Instagram, WhatsApp da komai. Yanzu duniyar an daidaita ta ƙauye. Shi yasa wasu malaman suke cewa to yana ɗaya daga cikin amfaninsa. Wani ma malami yake cewa wannan social networking ɗin da ake yi yanzu alama ce ko yana ƙara tabbatar da nubuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me yasa yake tabbatar da nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mun sani duk annabawan Allah da suka gabaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an aiko su ne zuwa ga wata al'umma, ko ba haka ba? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ilan nasu kafa, ko an aiko manzon Allah ga dukkanin mutane. Saƙon musulunci yanzu idan za a isar da shi daga Najeriya, yanzu nan da muke lakcan nan, malam da yake covering a yanzu, wanda yake America, ko kuma bari mu faɗi mai nisa, wanda yake China, zai ga duk abin da muke yi a yanzu haɗin, wato live, zai ga abin da muke a yanzu. Wato kenan idan da'awa za a yanzu, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je ko ina a duniya a cikin sakan ɗaya. Kiftawa da bismillah, yanzu saƙon manzon Allah zai je ko ina. Amma a da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin manzon Allah da kansa, abin da aka fara umartarsa ya fara yin wa'azi ga wa anzir ashiratakal aqrabin, wato makusantansa na cikin gida, sannan a fito waje. Da aka fara wa'azi ma manzon Allah ce kana daga sauti a dan buya saboda kar mutane su ji kaza da kaza. Aka yi yaƙi kafin daga jaziratul arab, ƙasashen wato Makka da Madina, kafin addini ya zo Sham, shekara nawa aka ɗauka? Kafin sai na Umar bin Khattab ya tura rundunarsa a taho su Syria da su Jordan da sauransu a ci su da yaƙi, shekara nawa aka ɗauka? Wahala nawa aka sha akan hanya? Kai mutane nawa ne suka mutu kafin ma a je garin? Amma yanzu malam yana zaune nan yana tafsiri, ina makaranta ina aiki, ba zo wurin tafsirin ba, ina ganin duk abin da ake yi. Malam yana nan yana tafsiri, kana China ka san ana tafsirin, za a kama shi live ga abin da yake yi. Wannan artificial intelligence ɗin da ya haifar da wannan. Don malam Alhassan ya gama cewa duk waɗannan applications ɗin da muke amfani da su, Facebook da Twitter da TikTok, dukkaninsu sakamako ne na artificial intelligence ɗin. To da haka kenan musulmi ka inda yana da hankali, waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya ba wa masu wannan ilimin suke yi, duk da yake mu ma ba wanda za mu iya ba ne, kamata ya yi amfani da su, su amfane mu a rayuwarmu, su amfane mu a addinin. Don haka daga ƙarshe abin da ya kamata mu sani a matsayinki na musulmi, a matsayina na musulmi, Allah ta'ala ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duk abin da zaka aikata ko menene to addini ne, ko menene da ruwan addini a ciki, shine abin da nake nufi. Duk abin da zaka aikata da ruwan addini a ciki, da rayuwarki, in aka ce rayuwa komai yana ciki, Facebooking, tweeting, WhatsApping, duka suna ciki. Ashe kenan idan yin Facebook Abu ne wanda ya zama larura da kowa sai ya yi shi. Yin Twitter, TikTok, idan kina ganin larura ne a gare ki, WhatsApp ko ma menene, Messenger ya zama larura a gare ki, to wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama. Wa wannan ne? Abdurrahman al-Akhdari, malam mai Ahlari. Tun farko muna ƙanana, muna yara, an karanta mana muka haddace. Bai halatta a gare ki ba, bai halatta a gare ni ba, bai halatta ga kowa ba ya aikata kowanne aiki. Aka ce fi'lan, kowanne irin aiki. Facebook yana ciki, TikTok yana ciki, WhatsApp yana ciki. Bai halatta a gare ki ki yi ba hatta ya alama hukumar Allah fihi, har sai kin san me hukuncin Allah akan yin Facebook. A nan ina da wani littafi da wani bawan Allah ya rubuta akan sharuɗan Facebook a addinin Musulunci. Sunan kansa da zaki sa akan Facebook, ya kamata ki san sharaɗin me addini ya ce akan sunan da zaki sa akan Facebook. Abokan da zaki yi akan Facebook, ya kamata ki san wani irin abokai ne, ko a TikTok. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana misalin kyakkyawan aboki da misalin mummunan aboki. Kuma Malam Alhassan ya gaya mana yadda wannan networking din abin da yake haifarwa. Da zarar ka yi abota da wane, to shi wannan artificial intelligence abin da aka tsara shi shine kana abota da Malam Alhassan. Kamar mu a physics abin da muke kira wani third law of thermodynamics. Da zarar ka san mutum A, wato ka san mutum mai suna Alif, shi kuma Alif ɗin nan in ya san ba, ba ɗin shi kuma ya san Jim, to kai ɗin da ka san Alif, kai ma ka san Jim. Na fata mun gane. Da zarar na haɗu da Malam Alhassan a TikTok, to directly or indirectly na haɗu da ma wanda ban sani ba, wanda shi Malam Alhassan yake haɗe da shi. Za ka wata rana sai na ga tallansa, an ce wani abokin Alhassan ne, ka yi be friends? Za ka iya yin friendin ɗinsa? Idan Alhassan mutumin kirki ne, misali ya yi abota da mutanen ƙwarai a page ɗinsa, ni kuma ban yi abota da waɗanda ya yi ba gaba ɗaya. Tun da shi mutumin kirki ne, suwa za a riƙa nuna mu? Ba mutanen kirki ba? To haka abin yake. To don haka idan kike abota, ki san da wa za ki abota a social media. In ba kina, wato in kin ɗauka addini kike yi, in kuma ki ɗauka addini kike yi ba, to bari in gaya muku a ƙarshe. Ubangiji subhanahu wataala ba cewa yi wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Ubangiji subhanahu wataala cewa duk abin da kowa ya aikata sai ya gan shi ranar kiyama, ko me. Kullum yana ba da misali ga ma shi kansa wannan intanet da ake yayi yanzu, cewa Allah zai nuna wa kowa aikin da ya aikata, har tunanin ke riƙa labarin cewa kamar abu ne wanda ba zai yi ba. Yanzu duk abin da ka aikata ko me, Allah ya ce hatta satar kallo da kake yi ya sani, yana gani, mala'iku sun rubuta. Kana ganin wahala ce. To yanzu na Malam Alhassan ya gaya mana tracking da ake yi, wato in dai kana amfani da Android, ni yanzu ma abin da ya gaya ma da ya tsorata ni kafin mu shigo, ban ma san haka bane, sai na ƙara tsorata, sai na ji da ma mu yadda wannan waya da take hannuna. Saboda da abin da na ɗauka ni a ilimi na physics, electromagnetic waves ne yake yawo idan aka igniting ɗin shi, idan aka tashe shi. Wato wayan nan ana gani na duk inda nake yayin da na tashe ta. Amma yanzu abin da yake gaya mu cewa ko a kashe take, ko a kashe take, ba wai kawai an san a inda nake ba, tana recording duk abin da nake yi ko a kashe take. Abin da yake gaya mun kenan. Da abin da na sani nan shine idan kai magana, duk application din da kai downloading a wayarka, duk ba mu san wannan ba sautari, amma duk application da kike downloading a wayarki sai ya kawo miki rules and certain conditions na download din, wato ka'idodin da za ki yadda cewa ki downloading wannan a wayarki. Daga ciki ba mu taɓa ɗaukar lokaci makaranta ba, saboda me? Saboda suna da yawa kuma ƙananan rubutu ne, kawai wucewa za ka ce accept. To daga ciki ba shine kaɗan daga cikin abin da suke cewa na conditions ɗin da ka yadda kai downloading shine duk abin da ka faɗa a wayan nan za su yi recording, duk abin da ka rubuta za su yi recording, Duk inda ka je za su ajiye cewa ka je wuri kaza, ka je wuri kaza. Shi yasa waya ta wata shekara da na zauna a wani wuri, idan ina gida ina kwance, na saba kullum ina fita ƙarfe 9:30 daga gida in tafi inda za ni. Idan ina gida ina kwance, afwan, idan ina gida ina kwance, da zarar ƙarfe 9:30 ta yi, kawai sai wayata ta ce min ƙarfe 9:30 ya kamata a ce kana guri kaza, ya kamata a ce kana guri kaza, saboda duk inda nake zuwa ta sani, duk motsi na ta sani. Shi yasa wannan wayar kawai wato kamar kwafin ka ne. Yanzu idan aka ɗauki wannan wayar, Nokia ce, ina kai ta kamfanin Nokia, duk abin da na yi da wayar nan tun ranar da aka ƙirƙire ta sai an ɗauko shi. Ko me ko na yi deleting. Ka san yara samari yanzu suna zuwa wuraren da ba a so a faɗa, su shiga su gani, su je wato a history, su je su deleting. Ka yi deleting da ya kai kar ka gani, amma yana can a saba a ajiye. Duk abin da ka gani yana can a rubuce a cikin sabar su. Duk inda kika shiga, duk maganar da kai yana can a ajiye. Saboda da lokaci ni kuma na gaya muku physics ɗin da yake cikin yadda ake connecting ɗin wayoyin nan, ta yaya ake connecting waya. Idan kika yi sauti, ya aka in kika yi sauti wanda yake America zai ji, ta yaya yake ji? Shi kenan shi kaɗai ne zai ji? Ba shi kaɗai zai ji ba. In kika yi sirri da mijinki, wallahi ba shi kaɗai ya ji ba. Ballantana kuma ki bidiyo, masu yin bidiyon tsiraici, rashin hankali da wawanci. To wallahi yana nan a cikin wayarki, kuma yana can a sabarsu, yana can a ajiye. Ko kin deleting ɗinsa a wayarki, wallahi bai fita ba, yana nan a ajiye. A yau idan aka ga dama, kowace waya tana da wata namba da ake kiranta IMEI, kuma wannan wayar a duniya ita kaɗai ce take da shi, ba wanda yake da wannan wayar. Duk wayar duniya, kowace wayar namba ta daban, duk wayar duniya. Da haka su waɗanda suka yi wannan wayar suna da wannan namba, kuma sun san abin da wannan wayar take aikatawa. Da haka duk abin da kika yi, wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da kika aikata da wannan wayar, ba wai ma Allah ya gani ba, yanzu ga ɗan adam ma yana gani. Don haka abin wahala ne ma aikin ki, ke ma Allah ta'ala ya nuna miki kamar yadda aka yi coding din wannan wayar, kowace aka sa mata lamba. Ke ma haka Allah ya miki lamba, ke ma haka Allah ya maka lamba. Akwai wanda Allah bai san da shi ba? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Ranar alkiyama za a zo da kowa gaban Allah tare da ɗan jagora zai riƙo shi, za a riƙe hannunki a kai ki gaban Allah, wani ne zai kai ki gaban Allah, kuma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Duk abin da kika aikata sai an ba da shaida a gaban Allah ta'ala. Da haka har duk abin da kika yi akan Facebook, duk abin da kika yi a TikTok, duk abin da kika yi a Twitter, yana nan ma a duniya, mu ma za mu iya gani. A yanzu ni ina da kuɗi, akwai abokina da yake cikin wannan research da Malam Alhassan yake gaya min cewa idan ya hau, wato lokacin da ake yin 2go, idan ya hau 2go da daddare, duk 'yan matan unguwarsu da suke kan 2go duk yana ganin su, abin da suke yi, duk abin da suke yana gani. Yanzu haka Malam Alhassan zai iya create wani artificial intelligence da zai sa duk 'yan matan da suke hawa TikTok da daddare a cikin unguwar nan, komai zai ga abin da suke yi. Abu ne mai sauƙi. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.